Ba gani irin na ɗan adam ba, wanda in wuri ya yi nisa ba zai ce wancan abu kaza ba ne. Haka ma idan shekaru suka yi nisa sai an hada da tabarau ko da tocila irin ta zamani, ko ita ma 'yar uwar tabarau ce ai, ko kuma ganin ma gaba ɗaya ya ƙare. Wannan ɗan adam kenan. Allah subhanahu wata'ala yana magana ba irin maganar ɗan adam ba, wacce maganar ka kai sai ka yi bayani da a gane. Allah subhanahu wata'ala mai magana ne da kalmominsa. Wa kallama Allahu Musa taklima. To a siffanta Allah da yadda ya ce a siffanta shi, kar a kamanta shi da ɗan adam, kar a haɗa shi da abokin tarayya, a siffanta shi da siffofi na kamala, wa tanzihuhu an jami'in naqa'is. Wani ma jan kafa, wani ma rarrafe, ɗan adam haka ne, haka sauran halittu na Allah, amma Allah ba shi da naƙasu. Kun gane jama'a? Wal qiyamu bi ta'atihi, wannan duk nasiha lillahi ne. Tsayawa da masa da'a, wajtanabu ma'asiyatihi, da nisanta sabonsa, wal hubbu fihi wal bughdu fihi, kayi so don Allah, kayi ƙi don Allah. Abin da yasa kake son wane, yana son Allah, yana bin dokokin Allah. Abin da yasa kake kin wane, ya ƙi bin dokokin Allah. Ba wai ƙiyayyarka da shi saboda bai shiga fatinku ba, ko ƙiyayyarku da ka da shi baya jin harshenka, ko ƙiyayyarka da shi shi ba launin irin jikinka ba ne, launinka daban nasa daban, ko kuma ƙiyayyarka da shi ba garinku ɗaya ba. Jama'a, irin waɗannan abubuwa da na ambata suna sa ƙiyayya ko ba sa sawa? To a guji ƙiyayya don wannan. Wal hubbu fihi wal bughdu fihi, don Allah. Ina fata an gane. Wa muwalatu man min ita'at man ata'ahu, jibintar wanda ya bi Allah, wanda duk ya bi Allah ka jibinci al'amarinsa, kar ka yaye masa gindi. Mun gane jama'a? Wa mu'adatu man asahu, da ƙiyayya ga wanda yake saba wa Allah. Ma'ana saboda mugun aikinsa kake ƙinsa, ba don sunansa wane ba, ba don harshensa kaza ba, ba don ɗan gari kaza ba. Kenan ko da ɗan gidanku ne, in yayi abin da ba daidai ba, to ya cancanci kai masa wannan ƙiyayyar. Kuma komai nisan mutum daga ƙarshen duniya ta ko'ina, idan ya bi Allah, kai ɗan uwansa ne, kuma za ka jibince shi. Innamal mu'minuna ikhwa, al-muslim akhul muslim. Wannan shine abin da Imamun Nawawi ya kawo a gun addinu an nasiha lillahi a cikin sharhin da ya yi wa wannan littafi na Sahihu Muslim, Imamun Nawawi. Na biyu, an nasiha likitabihi, nasiha ga littafin Allah. Shi kuma menene, me ake nufi? Huwa al-imanu bihi bi annahu kalamullah, kai imani da shi cewa maganar Allah ce, wala yushbihuhu shay'un, ba abin da ya kama da shi, min kalamil khalqi, daga cikin maganganun mutane, Wa ta'zimuhu, da girmama wannan littafi na Allah, wa tilawatuhu haqqa tilawati, da karanta shi matuƙar karantawa. Tala yana da ma'ana guda biyu: tala qara'a, tala ittaba'a. Duk wanda ka fassara yayi, domin in ka ce tala qara'a, ai ittaba'a ma tala ne, saboda daga wannan sura sai wannan, daga wannan aya sai wannan, daga wannan kalma sai waccan. Tala kenan. Duk kowace aya na bin ‘yar uwarta. Na'am. Wal khushu' indaha, da kuma tsoron Allah a wurin karatun Qur'ani. Wazabbu anhu, da kuma tunkuɗewa Qur'ani duk ɓatanci. Wa tafahumu ulumihi, da kuma fahimtar ilmumukan cikinsa. Wal i'tibaru bi mawa'izihi, da kuma lura da wa'azozin Qur'ani. Wal amalu bi muhkamihi, da kuma sanin muhkamat min ayati kitabillah. Minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Qur'anin nan yana da ayoyi muhkamai masu aiki har ƙarshen duniya, wanda babu mutashabihat, babu rikici a cikin fassararsu. Su ne mafi rinjayen Alƙur'ani. Wa ukharu mutashabihat, wasu kuma daga cikin ayoyin Ƙur'ani mutashabihai ne. Wa taslimu bi mutashabihihi, mutashabihi kuma mutum ya miƙa al'amarin ga Allah, shi ne ya fi kuɓuta. Wa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Miƙa al'amarin kenan zuwa ga Allah. Allah yana da hannu, ba ruwanka ka ce hannun mai yatsa biyar, mai gaɓoɓi da farce, da jijiyoyi da nama da ƙashi, ba ruwanka. Kun gane jama'a, kullum min indi rabbina, da ayoyi muhkamat, da ayoyi mutashabihat. Wa nashr ulumihi wa du'a'i ilaihi, da kuma yaɗa ilimin Ƙur'ani, da kuma kira zuwa gare shi, idan wa'azi. Kaga she nasiha likitabihi, waɗannan abubuwa nasiha ne likitabihi. Ka karanta shi, ka fahimce shi, ka yi aiki da shi, ka kira wani, ka koya wa wani, ya iya, da sauransu. Jama'a mun gane, an-nasiha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li rasulihi. Shi ma a nan tasdiquhu ala risala, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan saƙon nan da Allah ya aiko shi da shi tabbas ne. Wal imanu bi jami'i ma jaa bihi, da imani da duk abin da ya zo da shi. Wa ta'atu fi amrihi wa nahyihi, da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin umarninsa a bi, wurin haninsa a hannu. Wa mu'adatu man adahu, da gaba da wanda ya gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa mawalatu man walahu, jibintar wanda ya jibince shi. Wal iqtida'u bihi, da kuma koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wa mu'adatu man adahu, na'am, wa ta'addubu bi adabihi, da kuma ladabtuwa da koyi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addabani rabbi Fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ne ya ladabtar da ni, ya kyautata ladabina. Yaya ladabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake? Yaya maganarsa take? Da ladabi, yana yin tsawa, yana yin fushi in aka taɓa addinin Allah. Yakan maimaita magana sau uku don a gane. Imamul Bukhari aqada baban, yayi babi musamman na yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake maimaita magana sau uku don a gane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa tsakaninsa da sahabbansa, ɗabi'unsa a gida da iyalan, ɗabi'unsa a wurin ibada, ɗabi'unsa a filin yadda inda ake abubuwa na rayuwa, sallallahu alaihi wasallama. In yayi mu'amala da kai, za ka san kayi mu'amala da mai gaskiya, mai amana. Wanda ya yi ƙirƙira a cikin sunnarsa, ɗan bidi'a kenan. Yana cikin wali rasulihi nisantar ɗan bidi'a, mujanabatu manibtada'a fi sunnatihi. Ƙirƙiro abu, a ina ka samu? A Ƙur'ani? A'a. A hadisai? A'a. A wata sira ingantacciya? A'a. A littafan bayanan malaman sunna na ƙwarai? A'a. A ina ka samu? Ya ce wani shehi ne ya faɗa. Wani shehi ɗin ya faɗa, sai faɗinsa ya dace da abin da Allah ya faɗa ko manzonsa ko fasarar malaman ƙwarai, sai a yadda a yi aiki. Amma duk wanda ya faɗa, in ta saba faɗar Allah, ta saba faɗar manzonsa sallallahu alaihi wasallama da fassarar sahabbai da bayanan malamai da duniyar musulunci ta amince da su, to wannan faɗarsa ya faɗi banza, kuma a jefar a teku. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan shine abin da Imamun Nawawi ya faɗa akan nasiha li rasulihi sallallahu alaihi wasallama a cikin sharhin da yayi wa Sahihu Muslim. An-nasiha li a'immatil muslimin. To nasiha ga shugabanni fa musulmai, wa huwa mu'awanatuhum ala al-haqqi, ku taimake su akan gaskiya. Na Allah ya ba shi jagoranci, ka taimake shi akan gaskiya. Kaga mambuqul kalami kenan. Ina mafhumuhu? Kar ku taimake su akan ƙarya. Kowanne ma sai an faɗa. Ku taimake su akan gaskiya, to kar ku taimake su akan ƙarya mafhumi ne, abin da ko ba a faɗa ba za ka gane. Ina fata ana fahimtar wannan. Malaman usul sun yi amfani da wannan saboda duk magana in ka yi ta tana da akasi, tana da me? Akasi. Idan na ce wanda duk yake zuwa makaranta kullum zai ilimi, shi kuma yana da matsala ba, ko sai an faɗa? Wannan misalin ya zauna ko bai zauna ba? Yawwa, kaji ai. Wa ta'atuhum bil haqqi, ku musu biyayya jagororinku da Allah ya baku, bil haqq, da gaskiya, banda biyayyar munafurci, banda biyayyar ganin ido, bil haqq. A ido, a baya ƙarya. Kar a yi wannan. Nasiha muke magana li'a'immatil muslimina, jagororin musulmai ku musu nasiha. Wa tanbihuhum wa tadhkiruhum bi rifqin wa lutfin. Ku faɗakar da su abin da ba su faɗaka ba, ku faɗakar da su.
Da tunatar da su abin da suka manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah yana nufin jagora da alheri, sai ya sa masa mataimaka na ƙwarai, in ya manta su tuna masa, idan ya tuna su taimake shi a kai. Zai yi kaza, ya tuna kaza, sai su taimake shi. Saboda haka birifqin, shugabanni a yi musu nasiha birifqin. Imamu Annawawi abin da ya faɗa a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim da ya masa sharhi, ya ce birifqin wa lutufin. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga Fir'auna. Ba kafirin da ya kai Fir'auna tsaurin kai da kashe Banu Isra'ila muminai da zalunci iri-iri da azabtarwa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, sai ya ce faƙula lahu ƙaunar layyinan la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Idan kun je kun sami Fir'auna, faƙula lahu ƙaunar layyinan, ku faɗa masa magana mai taushi, la'allahu ya tazakkaru, ko zai wa'azantu ko kuma ya ji tsoron Allah ya tuba. Har yanzu Allah bai tuba a lokacin, amma fa ya san ba zai tuban ba, amma tunda iliminsa ya rigaya. Amma bari a sa waɗannan bayin Allah manzanni aiki, su yi aiki su samu lada. Na'am, wa ilamuhum bima ghafalu alaihi ko anhu, ghafala an ake cewa, da sanar da su abin da suka rabkana. Harkokin rayuwa, ko da mutum da shi da iyalansa ne kawai, idan iyalai suka fara yin yawa, wallahi wani abin sai an tuna masa a gidan ma. Haka ne? To daɗa balle mai jagorancin anguwa, balle mai jagorancin gari, balle mai jagorancin jiha, balle mai jagorancin ƙasa, sai an taimake shi. Shi ne Imamun Nawawi ya ce a sanar da su abin da suka rabkana, ba su ma tuna da shi ba. Mun gane jama'a? Wala yablughuhum min huquqil na'am walam mece me walam yablughuhum min huquqil muslimina, abin duk da suka rabkana haƙƙin musulmi ne, amma bai iso su ba, balle su ba su. Ku taimake su, ku isar musu. Wanda duk ya isarwa mai rauni bukatarsa zuwa ga shugaba inda shi ba zai iya ba, Allah zai isar da bukatarsa zuwa gare shi. An gane wannan? Na'am, kowa ya yi iyayensa. Wa tarkul khuruji alaihim, da barin yi wa shugaba tawaye. Tawaye ba musulunci ba ne. Shi yasa ɗan tawaye a musulunci, in dai an tabbatar yayin khuruj anil imami, to hukuncinsa kisa ne. Eh, don yana so ya karya sandan musulunci ya raba biyu, kai ya tarwatse. To wannan musulunci bai yarda da shi ba. Wa ta'alifu qulubin nasi li ta'atihim, kuma ana so su tattaro kan mutane su yi biyayya ga shugabanni. Ina fata an gane. Idan har ka fahimci cewa akwai waɗanda suke tawaye ga shugabanni, to ka yi ƙoƙarin haɗa kansu a tafi a yi biyayya tare da kai zuwa gare su. Na'am, qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala ya ce a cikin bayanin Imam Muslim, Imam Nawawi ya ce Imam al-Khattabi ya ce minan nasihati lahum, yana daga cikin nasiha ga shugabanni as-salatu khalfahum, ku yi sallah a bayansu su zama limaman ku, wanda ba za ka iya kai sallah a bayansa ba, to baka yadda da jagorancinsa ba kenan. Kun gane jama'a? Wal jihadu ma'ahum, idan za a je jihadi ku yi tare da su, su ne kwamandodin yaƙi. Wa tarkul khuruj bisayfi alaihim, da barin yi musu ɗaukar takwabi a kansu, ma'ana yaƙarsu. Idan shugaba duk abin da ya yi matuƙar ya tsayar muku addini, to ku masa biyayya daidai da yadda Allah ya ce a yi biyayya, za ku samu lada na biyayya gare shi. In ya karkace zai samu zunubin karkacewa. Mun gane jama'a? Idza zahara minhum haifun aw su'u ishratin, a wannan lokaci za ku karku daga takwabi a kansu idan haifun zalunci ya bayyana a gare su, suna zalunci fa, aw su'u ishratin ko kuma mummunar mu'amala, duk da haka kar ku daga takwabi a kansu, Allah zai ba ku ladan yi musu da'a. Wa Allah yugharru bi thana'il kadhibi alaihim, kuma kar a rudu da yin yabon ƙarya, yabon ƙarya ga shugaba, ai ta ziga shi, ai ta kirari, kar ai wannan na ƙarya. Na gaskiya a faɗa gwargwadon hali, kar a wuce gona da iri. Ko gaskiya ce kai ta ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to ɗan taɓo mana kurakuransa kuma, ko babu? To kaga in dai kai taɓa da kirki kirki kirki, to jama'a kuma zai ce to ta ina ya kasa. Kenan kaga in za ka yi yabon, ka yi shi mai daidai haddi shari'a, don za a jira ka aji kuma ta ina ya gaza, tunda dai annabawa ne ba sa kuskure. In ana saukar musu littafi, in sun yi kuskure take ake gyara musu a littafin, ba ma inda abin zai je sai a gyara musu. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Wa an yud'a lahum bis salahi, kuma ai musu addu'ar gyara. Allah ya gyara wulatu umurina, Allah ya gyara shugabanninmu, masu karkata Allah ya miƙar da su, masu zalunci Allah ya sa su tuba, fasikai Allah ya sa su tuba, masu kirki Allah ya ƙara musu kirki. Yanzu haka ba yi da kyau jama'a. Da za ka je Saudiya, kai ka riƙa sauraron huɗubar Saudiya ma, ko daga garinku. Za ka je da suke addu'a ga shugabanninsu, sun san idan aka yi wa shugaba addu'a, in Allah ya karɓa addu'ar sai ta shafe ka, tunda dai kana son adalci, kana so a baka haƙƙinka, ba ka so a zalunce ka, to ka ci gaba da yi wa shugaba addu'a ta gyaruwa, sai Allah ya sa ya baka haƙƙinka. Amma alatsi ne, to idan kana alatsi ne in ya tsinu, to sai ya kore ku daga garin ma, domin kowa sai ya gudu in ya dinga duka iri-iri ma. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Hadha huwa al-mashhuru, wannan ita ce magana mashahuriya inji Imam.
Thumma qala, sannan ya ce can a wani wuri, wa qad yata'awwalu dhalika alal a'immati ad-dini wa hum ulama'u ad-dini. Wai shugabanni da za a yi wa addu'a ɗin nan da ake ce su ayi kaza ayi kaza a kansu, hadda shugabannin addini, inji imamun Nawawi, inda ya ɗauko maganar Imamun Khattabi. Kun gane jama'a? Nan ma maganar Imamun Khattabi ce. Wa an tunsihahu wa anna nasihatahum, su malaman addini nasiha da zaka yi musu qabulu ma rawau. Wa inna min nasihatihim, to shikenan, wa inna min nasihatihim qabulu ma rawau. Daga cikin nasiha da za ku yi wa malamanku, shugabanninku na addini, ku karɓi koyarwarsu. In suka karanto bayani na shari'a suka faɗa, ku yadda. Da yaddar Allah ba za su faɗi na ƙarya ba, sai fa idan ba malaman sunna ba ne na gaske. Ina fata an gane. Wannan ita ce nasiha da za ku riƙa yi musu. Wa taqliduhum fil ahkami, da kuma kwaikwayon su wurin hukunce hukunce. Wa isanu dhanni bihim, da kuma kyautata zato gare su. Ba wai ai ta cewa ina tsammanin dai kai tunda na ga yayi can haka, anya ba gidan can ya je ba, ko kuma tunda na ga ya sa riga iri kaza ko mota iri kaza, anya kuwa. Jama'a ba a faɗa haka? Ai ce ai in ka ga malami da mota malam mai kyau, wai motar ma ba ɗaya ba, malamai ina malaman Allah kuma da motoci. Shi ya manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dawakinsa da yawa, da raƙuma, da alfadarai, da jakai, duk na me? Na jihadi. Haka malaman nan, in dai malaman Allah ne, wallahi in ka ga su a mota ɗin, to ka jima ka sake jima ka ga ina za su je da motar. Aikin addinin Allah, to a muna na zato in aka ga mutum da wani abu ko kuma aka ji ya faɗi wani abu, sai a muna na zato, kar a yi wannan. Shi ne ya ce wa ihsanu zanni bihim, kyautata zato gare su. Na biyar, nasihatu ammatil muslimina. Sauran musulmai kuma ya ake musu nasiha? Hum ghairu wulatil amri, su ne waɗanda ba shugabanni ba, ayyuwan nasu kenan. Wa huwa irshaduhu li masalihihim fi akhiratihim wa dunyahum, wato ku shiryar da su na abin da yake maslaha ce a gare su a duniya da lahira. Wa kaffil adha anhum, ku kame cutarwa daga gare su. Kar ku ce su ba kowa ba ne, ko an wawa ne kaza ma ya iya tunda ba zai iya ramawa ba, sai a ce a bar shi kawai. Kar a yi wannan. Kun gane jama'a? Na'am. Fa yu'allimuhum ma yajhalun, ko su sanar da su abin da ba su sani ba, min dinihim, na addinin su, har zuwa ƙarshe. Can ya ce wa jalabul manafi'i lahum, da jawo amfani gare su. Wa amruhum bil ma'rufi, a umarci jama'a da kyautatawa irin ta shari'a. Wa nahayhim anil munkar, da kuma hana su mummunan aiki, bi rifqin, nan ma da tausasawa ba da ƙarfi ba. Mai nasiha ina ya ga ƙarfi? Wa takhwifihim bil maw'izati al hasana, haka in za a tsoratar da su, a tsoratar da su bil maw'izati al hasana, da wa'azi mai kyau kenan.
Akwai wa'azi sayyi'u kenan. Wannan Allah subhanahu wata'ala da ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. To tunda akwai wa'azi mai kyau, akwai mummuna. Wa'azi mai kyau shine wa'azin da za a yi don kiran wanda yake wajen musulunci da kuma gyara halin wanda yake ciki amma yake mugun hali. Duk yawansa a riƙa rage masa shi kaɗan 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 har ya ƙare, ya zama duk halayensa kyawawa ne. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? Wannan shine abin da Imamun Nawawi ya kawo a cikin wannan sharhi na Sahihu Muslim a wannan hadisi da muka karanta. Lokaci yayi? To alhamdulillah, Allah taimake mu. Allah sa wannan sharhi mu riƙe shi kuma mu riƙa aiki da abubuwan da aka faɗa. Allah ya ba mu ladan ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai tambaya? Na gaba kowa ke da littafin irin wannan ba, amma in dai akwai abin da aka ji.
Nasiha li a'immatil muslimin nan malam ya kawo ta gaba mai muhimmanci wanda wa ada'i sadaqati ilaihim, su shugabanni din. To malam, sadakar nan za a ɗauka a ba su su raba ne, ko kuma su ɗin za a ɗauka a ba su?
A'a, ya danganta da su yadda suke. Idan sun wadatu, za a ba su don su raba. Idan kuma su ma suna cikin masu buƙata, to za a raba haddasu. Wannan shine. Akwai wani? Ina ma masu ƙoƙari sun sai irin littafin shi wannan sharhin. Masu ƙoƙari. Allah ya hore.